نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu aron numfashi muka kawo ga wannan lokaci yau 29 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu da muke yi na wannan littafi Nurul Yaqin, wanda muke bayani da tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce karatun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sirar shi tun daga farko har zuwa ƙarshe zai koya wa mutum abubuwa da dama wanda zai izina. Ba a karanta tarihi don a ji daɗi kawai, ana karantawa ne don a ji menene mutanen kirki suka yi kuma Allah ya yarda da su, mutum ya kwatanta menene na waɗanda suke mutanen kawai suka yi kuma Allah ya kama su da laifuka ya azabtar da su, mutum ya kauce. Saboda haka karatun tarihi yana koya maka ladabi tare da Allah Maɗaukakin sarki, ya koya maka tarbiyya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda zaka girmama shi, yadda zaka girmama sahabbansa, yadda zaka girmama ahlul baitin shi da kuma matansa. Haka nan kuma karatun sira zai baka dama ka san abubuwa da dama na fiqihu na addininka. Karatun sira zai baka dama ka san abubuwa da dama na tafsirin Qur'ani, ka san ayoyin Qur'ani a inda suka sauka, akan suwa suka sauka, yaya aka yi, kuma sun game kowa da kowa tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. Wannan zai nuna maka musulunci addini ne na duniya gaba ɗaya, kuma bayi da lokaci. Dukkan lokuta da suka zo zamanin ya dace da addinin musulunci. Saboda haka karatun tarihi zai nuna maka wannan. Zai nuna maka yadda za ka yi gwagwarmaya da mutane daban-daban, da mutanen da suka kasance suna tare da kai, suna ƙaunar ka don Allah, sun ba da rayuwarsu saboda kai don Allah, da mutanen da suke tare da kai saboda wani abu da kake da shi, ko dai mulki ko kuɗi ko jahi, wato da shauransu, da wanda kuma suke su munafukai ne, ba sa nan ba sa can, da waɗanda suka zama tantagaryen maƙiyanka ne, wato su duk abin da ka yi ko faɗa ruwa ka yi sai su ce ka tada ƙura saboda tsananin ƙiyayya da suke maka. To duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karo da irin waɗannan abubuwa, sahabbai sun yi karo da irin waɗannan. Sa'an nan a cikin tarihi zai nuna maka akwai saɓani zai iya faruwa tsakanin kai da ƴan uwanka, kuma dukkan ku bai fidda ku a cikin musulunci ba. Kai musulmi ne, su musulmi ne, kuma kowa ya yi ijtihadi ne ba don son zuciyarsa ya abin ba, amma Allah maɗaukin sarki ya kira su muminai. Wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, suka yi faɗa da junansu, saboda haka ai Allah ya kira su dukan su muminai. Kaga ashe akwai ijtihadi da za a yi, akwai kuma wanda za a yi wanda yake na son zuciya ne, wani ɓangaren son zuciya zai bi, wani ɓangaren kuma ijtihadi zai yi. Duk dai a tarihi ba abin da ba za ka iya samu ba. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya cusa mana mu zama cewa muna amfana da abin da muka ji na alkhairi, abin da muka ji wanda yake kuma ba na alkhairi ba ne Allah ya ba mu ikon barin shi. To yau za mu shiga babban darasi. Kafin mu shiga wannan darasi, zan so in sanar da mu wato babban rasuwa da aka yi mana a wannan masallaci, wanda yake da yawan ku Sun je da su muka je jana'iza na shi baban babban ladan ɗinmu da Allah ya mishi rasuwa yau da asuba, Malam Abdulhamid, wanda shike mun je, alhamdulillahi, mun je garin su an yi mishi sallah, muna fata Allah ya gafarta masa. Sannan da muka je garin ma muka samu akwai wata dattijuwa, ita ma bayan an yi sallar isha jiya aka ce ta yi sallah ta fito sai ta faɗi. Wannan faɗin da ba tashi ba kenan. Kaga kenan ba maganar rashin lafiya ba komai, amma Allah ya karɓi ranta. Ita aka fara wa jana'iza kafin a zo a yi wa shi a baban ladan. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Akwai wasu kuma wanda ba mu sani ba su ma. Akwai a jiya da ku lura ban yi sallar magarba da isha nan ba, amma akwai rasuwa da aka yi a can hayin ɗanmani, nan ma na tafi, muka je, alhamdulillah, muka musu ta'aziyya dan ba mu samu jana'iza din ba. Akwai wani matashi, shi ma ana kiran shi Malam Sani, ya rasu, Allah ya yafe mishi, Allah gafarta masa. To wannan kenan. Sai kuma jinjinawa da zan ma wato al'umman wannan masallaci da kuma bangajiya da wahalhalu da aka sha na zuwan babban bako, shine shugaban ƙasa. Ya zo kwata-kwata da zuwan shi da tafiyansa, ina jin a wannan masallaci in ya daɗe ya daɗe a ce awa 1.5. Amma wahalar da muka sha ta fi wahalar shekara guda. Ban taɓa sanin cewa ana shan wahala wato irin wannan ba, tunda ban taɓa karo da irin wannan ba. Duk wanda za su zo mataimakan shugaban ƙasa ne suke zuwa, amma wannan karan shugaban ƙasa ne da kanshi ya zo. To gaskiya muna jinjina wa al'umma, sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Ya zo ya gama ya tafi lafiya. Muna jinjina wa maƙwabtan masallaci wanda aka takura musu, aka hana su su je ko ina, aka hana su buɗe shagunansu, wuraren ɗinkinsu da shauransu saboda tsaro, dalilai na tsaro. Yau ne ma wani yake ce min ainihin ban sani ba, ashe akwai sojojin da su hau kan wancan tankin suna can. Ni dai na san sun ce a buɗe min, a buɗe musu wancan mana abin da manara na masallaci. Ban san me za a yi ba, ashe nan ma an tura waɗansu sun shiga har kan tankin. To saboda wannan yake nuna muku gane cewa mulki ba abin wasa ba ne. Shi yasa kuke ganin idan mulkin zai kubuce musu, duk abin da za su yi dole su yi shi. Kuma duk wanda ya zo gaban su, kowaye sun kaure shi in dai zai hana su hawa wannan kujerar. Domin abin da ake yi kuna gani dai yanzu ga toilet ɗina, cikin dare suka zo, kun gani kofan an canja. Cikin dare suka zo suka shiga, suka ce watakila zai shigo ya ce zai je kama ruwa. Suka ce to wurin ya yi ƙazanta da yawa, a cire duka komai da ke wurin, a cire a kawo sabo a saka. Hatta ɗin jikin bango a cire, na ƙasa a cire. Kuma yanzu zan buɗe muku, yanzu toilet ɗina na shugaban ƙasa ne. Isa na kama kullun, na kama makullan na kulle. Ni ne shugaban ƙasan yanzu ai. Dan can da nake zama suka ce to shi ma watakila zai shiga ya huta a wurin. So suna so maza maza a cire duk kayan ciki, a yi fenti shi. Don an yi fenti da dare washe gari ai fentin ba zai fita ba. Muka sa aka zo aka saka wallpaper duka, aka saka shi a cikin daren duk aka yi wannan aikin. Karfe 1 dare kuma suka kira suka ce suna so su zo, za su zo, za su zo mu je su ga wajen alwala. Muka je suka ga wajen alwala, akwai ɗan datti dattin siminti da ba iya kankare shi ba sai an sa chemical. Suka ce wallahi cikin daren dole za a zo, cikin daren za a zo a wanke. Haka muka kira wani kamfanin da ya zo ya mana wanke wanken nan, ya wanke kafet ɗin nan a cikin daren ya zo, sai da ya caje mu 440,000. Aka yi mai aka wanke shi, kafin gari ya waye an gama wankewa. Allah kawai ya san iya abin da muka wannan abin da mutation ɗin nan da aka saka. Mun so ma muka so babu biyan, aka ce sai can muka sa, aka so can aka sa, suka ce wannan ai makami ne, a je a nemo duk inda jajayen nan suke da ake sakawa, a je a nemo su. Aka je aka nemo su, 240,000 da wani abu. Kwabo ba wanda ya bamu, amma mutuncin masallacin ya fi komai. An gama lafiya kuma sun yi murna, alhamdulillahi, ya tafi, shi kanshi ya yi murna, jami'an tsaro duka sun ga abin da suke so, sun yi murna, an tafi. Saboda haka wannan abin a jinjina wa mutanen anguwa ne, abin a jinjina wa mutanen masallaci ne, musamman ma'aikatan mu na cikin masallaci wanda ba dare ba rana sun yi aiki ba yanda za a yi. Gashi nan ga wancan da duman da kuke gani a gansu can, miliyan 19 kenan.
Shi yasa muka ce a naɗe su, ba nan gurin ajiye su da aka yi ma na ce ba a yi ba, bai ba. Saboda mutane suna zuwa suna kwanta mana a wurin wancan, duk an sa mana kuɗin cizo a kansu. Na ce a naɗe su a je a ajiye. Yawwa, ina jin za a shekara ko muna nan ko ba ma nan sai kun shekara kusan 20 ana amfani da su. Don kowane guda ɗaya 2,900,000 aka saye shi. Kuma guda bakwai muka saya, sannan muka zo aka ƙaro waɗansu. So wannan duka mun gode Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya sa aka yi wannan. Kuma mun yi bayani akan cewa abin da ya zo yi a nan kawai bayan ɗaurin aure na shi distinguished sanata, ɗan Sanata Abdulaziz Yari, to ya zo ya buɗe wajen alwala, shine ya ƙarasa. Wajen alwala ya zo ya buɗe don an ƙarasa shi, sai kuma tanki da aka ɗora mana a can. Wannan shine aikin kawai da su gwamnati suka zo suka yi mana a wannan wuri. Amma banda shi ba mu ambaci wani aiki ba, ko mun ambata? Ba wani abu da muka ambata. Sai kafin shi sarki musulmi ya zo ranar Laraba ne ko ranar Alhamis, ya zo mun kewaya da shi. Saboda haka in an gama aikace aikacen mu, sarkin musulmi da mai martaba Sarkin Zazzau da waɗansu da za mu gayyata, za mu zo a buɗe. A lokacin ne za mu zo a buɗe wajen wankan gawa, a buɗe administrative block, a buɗe kuma a can library da aka yi. In akwai wani abu da aka yi shi ma a haɗa da shi, in Allah ya yarda. To daga nan aikin masallaci ina jin dai an kammala shi, sai dai a tsaftacewa kuma da mu da ku mu taru mu dinga tsaftar masallaci, ya zama cewa masallacin yana da tsafta fiye da yadda ake zato, insha Allah ta'ala. Saboda haka muna ƙara godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. To za mu zo za mu tashi akan gazwat Badr kubra. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. غزوة بدر الكبرى. خرج لها صلى الله عليه وآله وسلم وهي متوجهة إلى الشام، فلم يدركها ولم يزل مترقبا رجوعها، فلما سمع برجوعها ندب إليها أصحابه وقال: هذه عير قريش، فاخرجوا إليها لعل الله أن ينفلكموها. فأجاب قوم وثقل آخرون لظنهم أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يرد حربا، فإنه لم يحتفل بها، بل قال: من كان ظهره حاضرا فليركب معنا، ولم ينتظر من كان ظهره غائبا. فخرج لثلاث ليال خلين من رمضان بعد أن ولى على المدينة عبد الله بن أم مكتوم، وكان معه 313 رجلا، 240 من الأنصار والباقون من المهاجرين، ومعهم فرسان و70 بعيرا يعتقبونها، والحامل اللواء مصعب بن عمير العبدري.
Na'am. To, mun yi bayani akan albadar sugura wanda ba a yi yaƙi ba a cikinta. To yanzu za a yi magana akan yaƙin Badar. Wannan yaƙin Badar shine fasil bainal haqqi wal bainal haqq wal batil, shine wanda ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Yaƙin Badar shine wanda ya ɗaga darajar addinin musulunci, shine wanda ya dankwafar ya ruguza wato kafirci a bayan ƙasa. Kuma wannan zai nuna maka cewa yadda da Allah, don imani da Allah, da ban gaskiya ga Allah, da dogaro ga Allah shine ke taimakon bayan Allah. Za ka yi tanadi, amma tanadinka ba shine zai taimake ka ba, amma an maka umarni da ka yi tanadi ɗin. Amma Allah maɗaukin sarki shine mai taimako, shine mai ɗagawa, shine mai saukewa, shine mai ba da taimako a duk yaƙin da za a yi. Gazwat Badar Kubra ta faru ne a lokacin a farkon azumi. Saboda haka a cikin watan azumi aka yi shi, kuma ba yaƙi aka yi niyan yi ba kamar yadda za ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi niyan yaƙi ba, don haka bai fita da mutane da yawa ba, sannan ba a yabi kayan yaƙi ba. Kawai ɗan abubuwa ne aka riƙe saboda wani abu da yake ganin cewa eh ya kamata a yi shi, kamar yadda za ku ji a cikin wannan littafin.
Malam ya ce gazwatu Badar al-Kubra lam yatil al-ahad bi tilka al-eid al-azima allati kharaja laha sallallahu alaihi wasallam wa hiya mutawajjiha ila Sham, falam yudrikha wa lam yazal mutaraqiban ruju'iha. Akwai taron karauka da suka taho, 'yan kasuwa, ayarin 'yan kasuwa da suka taho daga Maka da dukiyarsu, za su je Sham don su yi sayayya su dawo. Idan an ce Sham a wancan lokaci, ana nufin ba Siriya na yanzu kawai da ake gani ba, har ƙasar Falasɗin da ko'ina da duk ya haɗe da su Jordan, duk sun haɗu ciki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin cewa na farko Maka garinsa ne, kakansa ya kafa Maka, shine Annabi Ismail, amma an kore shi a ciki. Na biyu, dukkan sahabbansa an kore su, sun yi hijira, sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, mutum daga shi sai rigarsa sai ransa. So ina dukiyarsu take? Ƙuraishawa kafirai mushrikai sun ƙwace, sun mamaye. To tunda ya zo Madina ya yi ƙarfi, to sai ya dinga fakonsu lokacin da za su zo su wuce da ayarin su su tafi kasuwanci. To tunda a lokacin su wannan ayarin za su zama ‘yan kaɗan ne, don haka shi kuma Annabi sun sama yana da mutanensa da yawa, da haka za a yi zuwa a ƙwace wannan dukiyar, ya zama cewa an fara samun wato compensation kenan da aka samu na tsakanin wayancan da aka cire musu dukiya. To sun zo sun wuce, ba bai samu ya sa bai ji labari ba har sai da suka zo suka wuce. To da haka sai ya saka ana duba yan gangami ma suna bi suna bincike, yan leƙen asiri kenan. To sai a ba shi labari sun kusa zuwa. Saboda haka ba da daɗewa ba bayan wannan sun wuce sun tafi zuwa Sham, to sai ya zo yana kula da, yana lura, yana tarakkubin su yaya za su dawo. Falamma sami'a birdu'iha, yayin da ya ji labarin ga su nan fa sun taho, suna tahowa, na daba ilaiha ashabu, a nan sai ya sanya wato sahabbansa su dinga fakonsu. Wa qala, sai yake cewa hadhihi ir Quraish, wannan wato abin nan ne na Quraishawa wanda za su taho, su ne ayari na Quraishawa suna tahowa za su dawo. Fakhruju ilaiha, fakhruju ilaiha, ku fita ku je ku same su, la'allallaha yanfalikumuha, Allah madaukin sarki zai iya musanya muku da abin da kuka rasa na Maka. Ma'ana idan kuka samu ƙwace wannan abubuwan, to akalla dai an rage, an raba mugu da makami, an samu ɗan wasu abubuwa da za ku samu kuma ku fara rayuwarku da shi a maimakon wanda su ƙwace muku. Fa ajaba qaumun, waɗansu mutane sai suka amsa, wa thaqala akharun, waɗansu kuma ba su amsa ba. Me yasa? Saboda ba kiraye sun faɗi dalili, ba wai sun ƙi ba ne. Wayanda aka faɗa dama su suna da hamasa, suka amsa suka ce to shikenan su za su je. Waɗansu kuma da suka ga bai ɗauki abin da wani mahimmanci ba, shikenan sai suka zauna abinsu. Shine ma'ana wata ƙala, ba su fito ba. Lizannihim anna rasul sallallahu alaihi wasallam lam yurid harban, saboda su zatan su dama ma'aikin sallama ba yaƙi yake nufi ba, kuma hakan ne, bai niyan ne ba yaƙi yake nufi ba. Akwai bambanci tsakanin ka shirya mutane a je yaƙi da ku shirya mutane ku je ku yi barazana a je a dawo kawai, da kuma a tafi yaƙi don a kashe mutane a kuma, da kuma a je kawai don waɗansu mutane ne suna kaman masu tada tarzoma. Kaga yanzu in aka ce sojoji su je su kwantar da tarzoma, soja dama shi ba a yi shi don ya kwantar da tarzoma ba fa. Kawai yanzu wani lokaci ne, yanayi ne ya jawo ake tura sojoji, amma asalin wanda zai kwantar da tarzoma shine ɗan sanda. To 'yan sandan kwantar da tarzoma, to masu tarzoman watakila sun fi ƙarfin 'yan sanda, to sai a ce sojoji su je. To kaga sojojin da aka ce su je, ai ba ce su je su kakkashe mutane ba, saboda shi soja yana kwarjini. Aka sami 'yan sanda guda 10, sai kaga mutane sun raina su, amma aka kawo sojoji guda uku ko huɗu, sai kaga mutane suna mai. Ko a nan ma mun gani, inda 'yan sanda suka tsaya mutane biyu suke yi suna ture su, amma inda sojoji suka tsaya ba wanda yake kusa a wurin.
Ko sanda ka ce mishi nan na zo na samu wani a daidai can, na ce well done sir, ko kallo na bai ba, idan shi kawai ya ba ma a ganin idan, sai can shi yake kallon ka ma ba gani. In ka ga soja yana dariya, matsala ne. Ai bai kamata ya dariya ba, ba dariya ya zo yi ba. Nan aka saka wani ya rufe fuskar shi, na zo zan shiga, ya ce min ba zan shiga ba. Na ce kai, ni ne chief imam na nan, ka buɗe. Ya ce ai ni ban san ka ba. To ci je ka nemo wanda ya san ka daga cikin ogana, sai su zo su dan ce musu kai kar kowa ya shiga. To dama haka ka'ida yake, inda ya bani na shiga ya zama wawa. Kowa ma zai zo ya ce mishi ai ni ne wani kenan ko mutum ya zo ya ce maka. Saboda haka ku tarbiyantar da matanku da 'ya'yanku, kar mutum ya zo daga kawai ya zo ya ce baba ya aiko a bashi kaza, a bashi jakan nan a gida. Kawai sai sakar yayi ta shiga cikin ɗaki ta je ta ɗauko jaka ta miƙa a tafi shi. Ba haka. Kowaye in ka ce duk wanda ya zo ya kawo saƙo gidan nan kar a karɓa, to kowaye ya kawo ba za a karɓa ba. Wannan shine ƙa'ida. Saboda haka sojojinmu da 'yan sandanmu da abin nan suna da training fiye da kake zato, sai dai in ba sa so su yi aikin, amma za su yi aikin suna yin aikinsu. Saboda haka wajibi ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yaƙi yake nufi ba, shi yasa su wa'annan suka zauna abinsu. Fa innahu lam yahtafil biha, dan bai fito ya kira ya ce ya jama'a, kun san ana cewa hayya alal jihad ko in an tashi sai a kiran sallah, in aka ce to hayya alal jihad, to wannan ya faɗa kan kowa da kowa, kowa ya shiga ciki, sai kawai wanda yake da larura, wanda larurar shari'a ta yarda da ita. Bal qala man kana zaharahu hadiran, man kana zaharuhu hadiran falyarkab ma'ana, wanda duk yake dokin shi yana nan tare da mu, to shikenan ya zo ya hau kawai mu tafi. Aka ga wannan ba umarni ne na kowa da kowa ba, wanda yake nan kuma yana da ɗan dokin shi da kayan abubuwan shi, to ya ɗan makala takwabinsa ya hau dokin shi ya zo mu tafi. Saboda haka walam yantazir man kana zaharahu ga'iban, daka bai saurari wanda baya nan ba, ko kuma abin hawan shi baya kusa, raƙumin shi ne ko dokin shi ne ko menene. Fa kharaja li salasa layalin khalawna min Ramadan, ya fita ranan 3 ga watan Ramadan, bayan wata kwana 3 ya wuce watan Ramadan shine ya fita. Ba da an walla alal Madinati Abdullahi bin Umm Maktum, bayan da ya sanya wane ne zai zama shugaban ƙasa a wannan lokaci, shine Abdullahi ibn Umm Maktum, makahon nan. Wannan ya nuna mana cewa makafi ba ababen bari ba ne, bai kamata ma su zauna su kashe zuciyarsu su dinga bara ba. Makaho duk abin da mai ido zai yi, makaho zai yi, saboda Allah ya bashi basira. Idon kawai aka ɗauke, amma yana da basira ta zuciya, zuciyar shi tana gani. In ban da haka waya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa makaho ya zama shine zai zauna a gurbinsa? Saboda haka mu mun tashi ne da mutuwar zuciya. In abu ya samu mutum ɗan ƙanƙani, ba zai iya yi ƙoƙari ya nemi na kanshi ba, sai ya zauna kawai shi a dinga bashi. Amma in ba haka ba, makafi ba ƙaramin ilimi suke da shi ba. Ko na yi karatu a hannun wani ana kiran shi Malam Makaho, duk littafin da ka ɗauko yana kwance, kana karanta, kai da kake da ido kana karanta, ya ce ba haka wurin yake ba, gyara kaza ne. Makaho ne. Bin ba su ai makaho ne. Makafi Allah yawa da su, kuma suna da ilimi na fitan hankali. Saboda haka ba mu da waɗanda za su dinga guiding ɗinsu ne. Har yanzu duk ƙungiyoyi da muke da su, da za a samu wasu matasa su tashi su yi ƙungiyan kula da makafi misali, ƙungiya ce ta kula da makafi kawai, duk kuɗin da za su samu da duk abin da za su yi, za su kashe wa makafi ne. Mu ƙyale wannan dattijan da suka ga shekara 50, 60, shekara 40, 50, 60 suna bara, ba za ka iya dawo da su ba. Amma muna da makafi ƙananan yara. Yanzu kai hanya Abuja, in ka je Jere, in ka tsaya za ka yi sallah, za ka ga yara 'yan ƙanana ko makafi ne. In aka kwaso su, wannan ƙungiyar ta kwaso su, ta zo aka zaunar da su, aka yi musu boarding school, aka koyar da su komai da ka sani. Makaho zai buga typewriter, zai buga kwamfuta, ya yi printing, duk abin da ka sani ana yi makaho zai.
Na je makarantar makafi ta Mina. Makaho ya zama profesa, an ɗauke shi a Majalisar Ɗinkin Duniya yana aiki da manyan motoci. Duk inda za mai ido ba bai samu wannan darajar ba. Wannan yake nuna maka cewa lallai mu tashi sosai mu ga ya za mu yi mu ceci yara ƙanana wanda Allah ya jarabci idanunsu ba sa gani, a ilmantar da su, a koyar da su da shauransu. Haka nan kurame ba ababen bari ba ne. Ya kamata a ce muna da wani tsari, a ce wata ƙungiya ita kuma ta ƙware ne wajen kula da kurame. Kuramen nan ka koyar da su suka iya, ba gashi nan ana ɗaukan su ba duk duniya, ana menene, suna tarjama ko za a iya ɗaukar da su makaranta da take tun daga primary har secondary school. Kurma ba sai an ware mishi ma makarantar shi daban ba. Idan aka ɗauki wannan ƙwararrun kurame ɗin, shikenan a aji malami na koyarwa, su suna fassara musu, sai ka ga sun gama komai. Sai uwa uba wayannan guragu masu ƙafofi, su sawayensu ne kawai. Ko za ka naɗe ƙafarka, naɗe ƙafarka ko yawwa. Abinda ake za ka ga cewa mutum damatsin shi dantsansa in ya tashi in ya riƙe ta wallahi ba ka iya ƙwacewa ba. Amma Allah ya jarrabe shi a ƙafofin shi, yana ji, yana gani, yana kuma da hannaye, ai zai iya yin sana'a. To society ba su taimaka musu ba wajen a nuna musu su dinga sana'o'i. Kai akwai wanda yake ba hannu ba ƙafa, nan yake gungulmi, amma ya zama babban mutum, ana gayyatan shi duk duniya, yana zuwa yana ba da lacca. In ya zo ba da laccan sai an ɗauke shi an ɗora shi akan nan, sannan ya ba da lacca, kuma kuɗi ya samu, ya zama mai kuɗi a duniya. Shi ba ba hannu, ba hannun dama, ba hannun hagu, ba ƙafar dama, ba ƙafar hagu, ba komai, kuma haka yake zuwa har ya shiga ruwa ya yi wanka, ya yi linƙaya, ya yi komai a cikin farin ciki da abin nan. Amma mu a nan mutum hannu ne kawai, hannu ne guda ɗaya Allah zai jarabe shi da shi, hannu zuwa tsintsiyar hannu na ba duka hannun ba, amma wallahi ba zai aiki ba. Ya gwammace ya tsaya yana roƙo, wahalar da zai sha kafin ya samu, inda aikin yake yi zai yi. Akwai wani da yake da shi ma gurgur ne haka, bai da kafa, amma yana zuwa nan, yana zuwa da keke, yana shushaina, yakan tsaya a nan gurin. Ai wani lokaci ko baka yi niyya ba, in ka ga wannan mutum ka ce eh wannan ya kamata, ga takalmi na ka goge mu, nawa ake biya? Ya ce ₦50, ka ce ga ₦200. Wani ya ce ga ₦500. Haka ake yi. To amma mu mun saba da mutuwar zuciya, kowa Allah baku mu samu. To ya kamata mu kauda wannan, ba tsari ba ne. In a anguwanmu in mutum ɗaya ne muka gan shi mai wannan nakasa, to mu haɗu mana mutanen anguwan, mu haɗa abin da za mu samu, ce to ga jari, mu ce kuma wallahi in ka cinye sai ka biya. In kar a je a bashi ya zo ya fara bushasha. Ɗan kyau suka zauna a ƙofar gida, komai za ka ga ana saya. Wani abin da ka tashi ka je wani wurin ya ce bari in je in taimaki wannan ɗan uwan nawa. So haka ake yi. Shi sa aka ce a dinga ba da zakka da kauri domin a cire mutane daga cikin ƙangin talauci. To Ibn Ummul Maktum shine Allah madaukin sarki ya kaddara manzon Allah ya sanya shi ya zama shine wanda zai zama mai kula da Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana ma'ahu salasami'a wa salasata ashara rajula. Gaba ɗayan wanda suka fita yaƙin Badar ɗin mutum 313 ne, mazaje 313. Mi'atani wa naif, 200 da wani abu, wa arba'un, 240 da wani abu. In an ce naif shine daga uku abin da ya kama har zuwa bakwai. 240 da wani abu daga mutanen Ansarawa ne, su ne waɗanda suka karɓe shi, waɗanda suka je ya ba su, suka yi alƙawarin cewa za su kare shi kamar yadda za su kare matansu da 'ya'yansu, 'yan ƙasa a Madina. Wal baqiya wal baquna min al muhajirin, shauran kuma daga cikin muhajirai. Kaga kenan muhajirai ai ba su kai 100 ba kenan, ba su kai 100 ba, domin 240 da wani abu Duka Ansarawa ne. So muhajirai su ‘yan kaɗan ne suka fita. Wa ma'ahum farasani, dukkan su ɗin nan su 313, dawaki guda biyu kawai suke da su, dawaki guda biyu. Wa 70 ba'iran, da kuma raƙuma guda nawa? Guda 70. Kenan gaba ɗaya abin hawansu su 313, abin hawansu guda 72. Akwai matsala ai ko? Wannan ya nuna maka cewa ba yaƙi za a je a yi ba. Ya ta'aqqabuna ha, saboda haka in wannan ya hau aka tafi aka ɗan gaji, sai ya sauka, sai ɗan uwan shi ya hau. Haka ake yi, wannan ya hau, wannan ya tafi, wannan ya binna. Wato ɗan uwantaka aka samu yayi ƙarfi a wannan lokaci. Wal hamilu lil luwa Mus'ab bin Umair al-Abdari, wanda yake riƙe da tuta shine Mus'ab. Mus'ab bin Umair al-Abdari shine wanda yake riƙe da tuta. Wannan ya nuna ku cewa tuta ba yanzu aka kirkiro ta ba, kuma tuta tana da muhimmanci, kuma bai kamata a walakantar da ita ba. Kowace ƙasa tana da tutanta. Na tuna lokacin zuwan Buhari na farko, lokacin da ya kawo war against industry, ba a walaka, shine aka ce to ana walakantar da tuta, ya ce to yanzu kowa, kowane ofis ya kamata a samu tuta a ɗan Najeriya. Ɗan taxi sai su zo sai a saka tutar nan a cikin taxi wajen guda biyar, sai ya zama kuma shaƙiyanci. Nan ma ya kafa doka kuma kai. Allah ji ƙanshi. A wancan lokaci an yi mulki, amma wannan lokacin da ya zo sai ya ga mulkin ba irin na soja ba ne, mulki ne na farar hula, kuma abin ya fi ƙarfin shi. Wancan karin yana da mataimaka, yana da mataimaka tun dai a Diyagun, wato ba ƙaramin namiji ba ne. Saboda haka in sun kafa doka, in kai ba azaba, balantana kuma ka kai suka. Yawwa, ba ruwansu, ba su ce ka yabe su ba, kuma kar ka soke su. Kawai su abin da za su yi za su yi. An samu tsafta a wannan lokaci, komai ya koma kan nisabin shi. A wannan shekarar waɗanda suka je haji, mutanen Makka sun sha mamaki, kamar an yi ruwa an canja wa mutanen Najeriya kwakwalwansu. Aka zo iyafar ba ture-ture, ba kokawa, ana sauka kowa kawai layi ya bi. Suka ce me ke faruwa ne a Najeriya? To ashe kaga ɗan Najeriya masu matuƙar biyayya ne, amma suna buƙatar jagora. In kuma ba jagora sun fi kowa ɓarna. Shi yasa yanzu kaga komai ya lalace. Da cin hanci ai a ɓoye ake yi. Da in ɗan sanda ya tare ka a hanya, in za ka bashi abu sai ka ɓoye. Ko yanzu ko a gaban mutane za ka bashi ya ɗauko canji ya baka. Ba wani abun nan. Kuma ka isa ka ce a'a, domin rayuwar kenan, ba a ba su haƙƙinsu, so dole su nema. Haka suke cin wannan ƙamus-ƙamus ɗin. Allah ya sauka, Allah ya kawo mana lokacin da za mu samu canji mai kyau. Bismillah, walamma alima Abu Sufyan.
ولما علم أبو سفيان الله عليه استأجر راكبا ليأتي ويأتيهم. فلما علموا بذلك أدركتهم حميتهم وخافوا على تجارتهم، فنفروا سراعا، ولم يتخلف من أشرافهم إلا أبو لهب بن عبد المطلب، فإنه أرسل بدله العاص بن هشام بن المغيرة. وأراد أمية بن خلف أن يتخلف لحديث حدثه إياه سعد بن معاذ حينما كان مؤتمرا بعد الهجرة بقليل، حيث قال كما رواه البخاري: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنهم قاتلوك. قال: بمكة؟ قال: لا أدري. ففزع لذلك وحلف ألا يخرج، فأعابه أبو جهل ولم يزل به حتى خرج قاصد الرجوع بعد قليل. ولكن إرادة الله فوق كل إرادة، فإن منيته ساقته إلى حتف رغم أنفه. وكذلك عزم جماعة من الأشراف على القعود فعيب عليهم ذلك.
Ba ba ma ne abu ba sami da ka sa full stop.
نعم.
Ka sami inda aka
فعيب عليهم ذلك، وبهذا أجمعت رجال قريش على الخروج، فخرجوا على الصعب والذلول، أمامهم القينات يغنين بهجاء المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Na'am. To anan walam yanta Abu Sufyan. Abu Sufyan shine jagora na wannan wato jama'ar da suka fita kasuwancin, shine yake jagora. To kuma duk inda ka samu al'umma sai ka samu akwai dahiya mai matuƙar ƙwaƙwalwa wanda aka ce an ɗora shi shugabanci akan abu, sai ka samu Allah maɗaukin sarki ya fifita shi akan shauran da wasu abubuwa wanda shauran ba su da shi. Saboda haka Abu Sufyan duk da cewa kasuwanci suka je yi, amma ya sa 'yan gangani masu ma su je suna tafiya suna bincike. Kafin su zo wuri an je an gama binciken wurin kakaf. Wannan kaga ashe abin da ake yi na shugabannin nan ba wai yau aka fara ba, ko ba haka bane? Ina gaya wani cewa an zo masallacin nan, ina jin mun ƙirga ƙofofin nan sun kai sau 30. A rana ɗaya za a zo kusan sau huɗu. Mu zo a ƙirga a ce wannan ƙofar, eh, a je haka muke bi ɗaya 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 a je a ƙirga, a zo a shiga nan, a shiga nan, ana bincike ko akwai wani abu ko ya za a yi, akwai wani abu da yake buƙatar a canja, akwai wani abu. Daga ƙarshe aka zo aka ce to wannan shine sahun farko, ya aka ce to an fasa daga nan, ba za a yi sahun a nan ba, nan ne zai dawo sahun farko. Wanda ya ga hoton ya gani, daga nan shi sahun farko ya fara. Me a nan ɗin ba a buƙata, nan ake so. Strategy ne na tsaro. In ma akwai wani abu da aka shirya a nan, to an bar shi, yanzu an dawo nan wanda ba a yi ba. To saboda haka Abu Sufyan yana turawa sai ya sani, ya ji ya shinshino ƙanshin cewa hanyar da zai dawo akwai haɗari a cikinta. To ya samu labari kenan. Wannan ya nuna kenan dole ne hukuma ta sanya masu sanya idanu a duk inda ke. Shi za ina jin daga cikin hukumar da suke wannan waje na zahiri ba kaman NDLEA. Da wahala kaga sun tare mota, su tare mota face sai sun kama akwai wani abu a ciki, saboda 'yan dakon masu ne, masu yin dakon masu ne. Saboda kai kana ganin mutum ne lebur yana aiki, amma aiki yake wa gwamnati. Saboda haka ya kamata lallai ya zama cewa akwai kuma su kasi amfani da wannan daman ya zama suna cin zarafin mutane ko suna mutane ƙarya ko sharri. Allah zai kama su, ba ruwan Allah. A yanzu kana da fawa, gobe baka da shi. Daga lokacin da mala'ika ya duro maka shikenan, dukkan fawan da kake da ita ta ƙare. So ka ji tsoron Allah, ka yi aiki don Allah. In ka yi aiki don Allah, wannan ita ce kujerar da za ta jagorance ka zuwa aljanna. Amma duk abin da kake da shi in baka yi don Allah ba, Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi, ƙona ka zai yi. To saboda haka Abu Sufyan ya yi amfani da wannan dama, ya gano cewa lallai akwai manzon Allah sallama ya fita. Sai mai ista'jara rakiban, sai ya ɗauki hayan wani ƙwararre mahayin doki, ya ce maza ka tafi Maka, ka je ka gaya musu cewa kayan kasuwancinsu yana cikin haɗari. Kawai ka ce musu ina cikin haɗari. Saboda haka liyati Quraishan, ya je ya samu Quraishawa, wa yukhbiruhum al-khabar, ya ba su labari cewa to akwai alaman Annabi sallallahu alaihi da sabansa sun fito ba, za su ƙwace kayan nan. Falamma alimu bi zalika adrakahum hamiya. Lokacin da suka san wannan, suka samu labarin haka, kun san dama suna kaman a ce mai neman kuka ne aka jefe shi da me, da kashin awaki. Ai sai suka haɗa nan da nan suka ce ai gangami, ai gangami kawai, lokaci yayi da zamu je mu gama da Muhammad da mutanensa sallallahu alaihi wasallama. Mutumin da yake tare da ku a cikin gidanku shi kadai kun kasa gama da shi, sai bayan ya fita ya samu magoya baya da yawa ku ce za ku gama da shi, wannan wauta ne. Saboda haka Suka tashi a wannan lokaci, wa khafu ala tijaratihim, sun ji tsoron kar a zo sai kullum mutum da yake duniya ya sa gaba, to fa duk abin da zai bata mishi harkan kasuwancin shi zai iya gama da kai. Idan mutum mulki yake so ya sa gaba, wallahi duk abin da kace mishi yayi dan ya hau mulkin nan zai yi. In kace ya kashe duk rabin mutanen ya mulki rabi, zai iya, domin shi abin da ya sa a gaba kenan. In kace yi shirka, zai shirkan nan. Ko me aka ce mishi yi, za ce to za ka samu mulkin nan amma za ka daina wankan janaba, ya ce ya yadda. In mutum bai wankan janaba yana da ibada? Ba ibada. Kafirci zai koma in ta gari shirka ce. Ko kuma za ka yi amma duk sallolin nan ka yi, amma banda salatul wusta, banda sallar la'asar. Sai ce ya yadda, ai sallah ɗaya ce kawai. Idan mutum yana salloli guda biyar, ya zo baya yin guda ɗaya cikinsu, kai tariku salatu ba zai shiga aljanna ba, balantana wanda ma ya bar guda ɗaya. Tariku salat ba shine wanda ya daina sallah ba, shine wanda baya sallah sai lokacin ta ya wuce. Irin yadda waɗansu suke sada azhar, la'asar, magarba, isha, in sun dawo gida a gefen gadon matansu. Kaga dai yana sallah amma zai ci kaniyan shi, domin ba haka aka ce ba. Saboda haka fa nafaru sira'an wa lam yaktalu minhu. Su kun ga sun yi nafir, wanda manzon Allah sallama bai yi nafir ba, ma'ana bai yi kira ya ce a zuwa tafi, su kuma sun yi kira kowa kawai, ba babba ba yaro ba mace ba namiji ba sarki ba wanda ake sarauta, kowa ya fita, mai arziki da kowa da kowa. Saboda me? Saboda su je su kare dukiyarsu. Kowa ya fita. Walam yatruk min ashrafin, ba wanda ya saba daga cikin manya-manyan shugabanni illa Abu Lahab, sai Abu Lahab. Shi da ko dama kuma tun farkon musulunci aka tsine mishi albarka, aka bashi bishara cewa shi dan wuta ne. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba bin Abdul Muttalib. Fa innahu arsala badalahu al-As bin Hisham bin al-Mughira. Kasan kullum shi mai arziki da mai sarauta bai son mutuwa, sai ya tura As, ya tura wani ya canje shi, ya sanya shi. Wa arada Umayya bin Khalaf an yatakallaf, shi ma Umayya yana so ya yi mai ya saba, dan shi Umayya akwai magana ta faru tsakanin shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe ta sosai. Amma kuma ga hadisin nan da hadisi haddasa iyahu Sa'ad bin Mu'adh. Sa'ad bin Mu'adh shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ƙasa kabari za ta wani rangwame da ta wa Sa'ad bin Mu'adh. In akwai wani wanda kabari zai mishi rangwame, ba zai yi mishi marabala ne ya matse shi haƙarƙarin hagu ya zo ya shiga cikin haƙarƙarin dama, to da shine Sa'ad bin Mu'adh. Saboda haka ta'awwazu min azabil qabr, kullum mutum yayi ƙoƙari ya dinga roƙon Allah madaukin sarki Allah ya raba shi da azaban kabari. Kabari ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka sai ya sanya shi hadisin da shi ya zo ya faɗa, ƙara innahum qataluka, za a kashe ka. Shi ya sani dan manzon Allah sallama ya gaya mishi, dan ya ce zai kashe manzon Allah, manzon Allah ya ce a ni zan kashe ka. Saboda haka sai ya ce ƙala bi Makka, a Makka za a kashe ni? Saboda in a Makka ne sai sauri ya fita, sai ya bar Makka ɗin. To shi ɗan adam duk inda ya san cewa zai mutu ai ba zai je wurin ba, sai Allah ya riga ya katange wurin. Yace Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham. Sai ya ce wala tadri nafsun ma za taksibu gada wala tadri nafsun wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mutum zai ɗauki kai shi je inda ya kai mahallaka inda zai mutu, kai da kanka zaka je, ba wannan ya tilasta ka ba, kai ne zaka tashi ka je. Saboda haka ba wanda ya san inda zai mutu. Wannan abubuwa mafatihul gaibi guda biyar duk duniya la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, ba wanda ya san wannan gaibin. Wa'annan gaibi ba wanda ya sani. Mala'ikan mutuwan da zai ɗauki ranka bai san yaushe zai ɗauka ba, sai an masa umarni an ce je ka ɗaura mutum. Amma wani hadisi ya zo ya bayyana cewa kowane rana zai kalle ka sau biyar.
Da ina tunani mutum tunanin mu irin kasir dan gajeren tunani, ya garin tunani to ya mutum yana Lagos, wani yana Kaduna, wani yana China, wani yana Japan, amma lokaci ɗaya duk sai a ɗauki ransu. Sai muna auna tunaninmu irin kamar na mala'iku, muna ganin cewa tunanin mala'iku ko yanayin ƙarfin mala'iku kamar irin namu ne. Ina dogon agogon nan na Maka wanda ake kiran shi Burju Sa'a? In ka hau shi zaka ga abu mamaki. Duk girman Maka da duwatsunta, kana hawan shi ka ga Maka a tafin hannunka take. Duk abin da kake kallo za kamar za ka sa hannu ka ɗauke shi. To ina kuma mala'ika da yake zuwa daga sama? A dukan ku kuna nan a tafin hannun shi, balantana kuma Allah ne ya hore masa. Kawai bai wuce ka banka ce ka tattara kajinka a cikin keji ka matse su, shikenan. To Allah madaukin sarki ya sanya wannan gaibu ne. To shi yana gani lokacin da Ma'azu ya je mu'tamiran ba'da al-hijra bi qalil, ya samu wannan haisu kala kamar rawar Bukhari ya faɗi wannan, innahum qataluka, qala bi maka, qala la adari, ban sani ba. Fa fazi'a, to a nan ya tsorata dan bai san aina ne kwanan shi zai kare ba. Ya ji tsoron haka, wa halafa Allah ya khuruj, sai ya ce to shi ya rantse da abin da suke rantsa wannan lokaci bai wuce da Lata ko Uzza ba. Ya ce shi ba zai fita daga Maka ba, dan ya tabbatar yana fita daga Maka kwanan shi ya kare, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa magana maganar ta zama ba haka ba ne. Duk maganar da ya faɗa gaskiya ce. Saboda haka ya ƙi. Fa abahu Abu Jahal. Ka san su kamar irin yanzu ne, wani kaga yana ƙara aure ba dan fa yana son ya ƙara aure ba ne, kawai saboda abokanansa sun sa shi a gaba. Mai mata ɗaya kamar fasto, kullum haka za a dinga mashi gori, mata ɗaya jal, mata shi ɗaya jallin jal. To wannan sai ya dame shi, sai ya zuce, sai ya je ya ƙara aure. Allah ka ƙaro masifa. Gara ka haƙura da yadda Allah ya yi ka. Idan mace ɗaya ce ta ishe ka, tsaya kawai su ta surutu su. In biyu ne i biyu, in uku ne uku. Ni na ga mutumin da ya dinga ziga wani, shi yana da mata huɗu, ya dinga ziga wani, ya dinga sai da mutumin da ya auri mata huɗu, sannan ya zama gidan shi ba kwanciya hankali. Sai kyalkyale dariya ya ce, na ga an gaya maka mata huɗu na mutane na rago na ragwage ne. So wani zai maka ne kawai in giza mai kan turuwa. Saboda haka ka tsaya inda Allah ya yi ka. Wataƙila kana da ƙarfi na dukiya, amma baka da ƙarfin da zaka iya ciyar da mata huɗu din. Na ce ciyarwa shine wajen kwanciya. Wataƙila kuma kana da ƙarfin kwanciya, zaka iya kwanciya da mata huɗu, amma baka da kwabo da zaka iya ci da su abinci. Saboda haka ka tsaya kawai inda Allah ya yi ka. Ina ne muka tsaya? Yana ta'aba wa lam yazal bihi hatta kharaja qasidar rudu. Sai ya ce to bari dai wannan mutumin tunda ya takura mun, bari mu fita tare da su. Idan mun fita ana tafiya ana tafiya, sai in silale kamar zan yi fitsari, sai in dawo abina. Shikenan, wannan haka yi. Wannan shine manufar shi. Ba da kalil, bayan mun tafi an fara tafiya sai in dawo. Walakin iradatullahi fawqa kulli irada. Abinda Allah ya tsara ba kai saka gushe mishi ba. Duk abin da Allah yake shi yasa mu muminai za mu ce kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Sannan abin da Allah ya rubuta mana ba wanda isa ya kau da shi. Abinda kuma Allah bai rubuta maka ba, duk duniya ba mai iya baka shi. Shi yasa wahala kake sha idan kana ta fushi da wani dan ya hana ka wani abu. Bai isa ya hana ka ba. In rabonka ne, ba an ce rabon kwaɗo ko ba hawa sama ba, don yawo ma zai waɗo ai zai zo ya ɗauki kayan shi, ko kuma shi Allah ya kawo sanadiyar da kwaɗon zai hau sama ya je ya karɓo kayan shi. Saboda haka Allah madaukin sarki ya sanya mana imani. Saboda haka fa inna maniyatahu saqathu ila hatfihi. Maniya shine mutuwa. Mutuwarsa ta kora shi zuwa inda zai je ya mace. Ragam an fi, ko yana so ko baya so, ko baya so. Shine wani mawaƙi ya ce ko wa aral maniyatu in ra'at bika shaybatan ja'alarka marba nablaha mutawatir. Ina ganin mutuwa idan ta ga furfura ta zo maka, sai ta ɗauko kifai abin nan kifiyoyinta ta dinga harbinka da shi a jere a jere a jere, har sai kifiyar nan wata ta zo ta same ka a ƙahon zuciyanka ka tafi. Wannan shine. Kuma ita mutuwa ba a sha mata kau dabara, ba ruwanta da laya ko guru.
Duk abin da kake ciki za ta zo ta make ka, za ta tafi da kai a lokacin da kake. Ka karatun nan nake yi, idan ta zo shi kenan kawai an gama, ya lokaci yana karatu. A kuma na kyakkyawan cikawa ai. To ina karatu na mutu, ai ba shan giya nake ba, ba ashar nake yi ba, ba wani laifi nake ba, ina yin abin da Allah ya ce a yi, annabi ya ce a yi. Ba ku ga wani bawan Allah yana huɗu ba, yana huɗu ba, inda ya zo cewa ashhadu an la ilaha illallah, shikenan. Anan aka ɗauki gawarsa. An yi ta yawo da bidiyo ɗin, waɗansu ku sun gani. Saboda haka mutuwa tana iya zuwa mutum kowane lokaci. To in ta zo ɗin ta yi kururuwa ta zo, za ka tashi ka je inda take. Wa kadhalika azama jama'atu min al-ashraf, haka nan manya manyan Qurayshawa masu daraja suka tafi suka shigu alal qu'udi, suka niyya su zauna su kuya, dan duk wani mai kuɗi bai san fitina, duk wani mai mulki bai san fitina. Sun yi ƙoƙari su zale jikinsu su kuya, amma Allah ya riga ya shirya musu, sai sun tafi an kashe su. Ai annabi ya fita a cikin su, annabi yana in yana cikin su ba za musu azaba ba, in yana cikin su ba za musu azaba ba, amma tunda suka yi da suka kore shi, to azaba ta zo. Saboda haka suka fita suka je inda mutuwarsu take a nan a Badar. Badar sunan wuri ne. Wa iba alaihim, aka dinga musu gori, ana aibanta su da wannan kasalar da suke yi, ba su fita ba. Dukiyar ku za a ƙwace muku dukiya, kuna zaune, to me amfanin ku? Ba ku da amfani. Kun san Laraba kuma a lokacin ba su da wani abu da ya wuce yaki. Wa bi hadha ajma'at rijal Quraish, anan ne Allah ya tattara mana dukkan gaggan gaggan Quraishawa alal khuruj, suka fita. Fa kharaju ala sa'ab, duk da wahalar da suke sha, wa dulul, da kuma kaskanci da suke da shi. Amamahum alqainat, suka tara mata karuwai mawaka, wanda ana shan giya, ana kiɗa, ana rawa. Kai da ganin wannan kasan bata ne ko? To don Allah ina kiɗa da rawa zai zama addini? Wannan ma kawai mutum suka karanci wannan tarihi. Ɗazu muna da ku ba tare ko kun samu sun tare hanya ko? An ja na ga wasu muka haɗu su a kusa da Zaria, an ja an ɗauko badujala, an ɗauko hayan badujala, gangana manya-manya. Aha. To saboda haka ba inda aka ce kiɗa da rawa zai zama ibada, babu inda yake. Saboda haka wannan bata ne, hallaka ne. Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu. Saboda haka yugannin bihija'il muslimin, suna waƙa, suna zagin musulmai, suna zamban su, suna zambatar su. Shine Allah yake ba mu labari, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, a lokacin da shaytan ya kawatar musu da ayyukan da suke so su yi, wa qala la galiba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum, ba wani wanda zai rinjaye ku. Shaytan ya zo a siffar mutane ya gaya musu cewa to ai ni ina tare ku, zo siffar mutumin da suka san shi mutum ne mai muru'a, mai mutunci, ga ƙarfi na yaƙi, ga ƙwaƙwalwa. Ya ce ai to la galiba, la galiba lakum, ba wanda zai iya rinjayen mu, inni jaru lakum, ina tare da ku. Kamar yanzu ne America ta ce tana tare da kai, je ka tsokani kowace ƙasa, muna tare da kai. Kaga mutum zai dinga ganin ai shikenan, uwar gijiyan shi ta kare shi, ba wani matsala. To saboda haka tunda in America ce za ta kare ka, ma'ana dukkan Europe suna tare da kai kenan. To wannan shine abin da ya faru. Don haka yake cewa shine zai tare su. Wa qad daraballahu
وضرب الله
mu samu wurin maza.
مثلا بعد الرأي بعد وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Wa haka
وهكذا كان عمله في هذه الواقعة. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Ya yi kyau. So a nan shine Allah maɗaukin sarki ya buga musu misali Da yadda shaitan yake batar da mutum. Wa qad daraba Allahu amala shaitan hada masalan. Wannan irin aikin da shaitan yake yi kenan. Kar ka ɗauka cewa su aka wa ba gama, mu ma a cikin mu haka shaitan yake zuwa yake raya wa mutum, yake naɗa mishi. Wani ne, kar ka taɓa yadda da shi, ko an zo za mu kusa da su, kar ka yadda. Idan zai naɗa maka a cikin kunnanka, ya sanya maka a zuciyarka, shikenan kai ba ganin shi kake yi ba, kai ba ganin shi kake ba, amma su suna ganin ku. Saboda haka wani ya ce shaidan matsoraci ne, in gaskiya ne ya fito mu yi gaba da gaba da shi mana. Bai ai Allah ne ya ɓoye shi saboda mu ya jarrabe mu, saboda mu ya jarrabe mu. To shine yake cewa masalan ya utabaru bihi, ya tabiru bihi zawir ra'ayi. Idan mutum yana da hankali zai lura da wannan abin da Allah ya buga mana misali din min ba'dihim, daga cikin su. Wa qala fi suratul hashr kamasalin shaytan, kamar misalin shaytani ne, iz qala lil insani kufur, shine zai zo ya ce wa mutum ka kafirce. Falamma kafara, idan mutum ya kafirce wa Allah, qala inni bari'un minka, ba ni ba kai. Yanzu Allah ya halicce ka, ya maka baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka kaza, sannan ka zo ka kafirce mishi, kai wannan kaya asara. Shedan haka zai gaya mutum, inni akhafu Allah rabbal alamin, to ni dai ina jin tsoron ubangijin talikai gaba ɗaya. Haka ne zai maka. Kuma in ba ku manta ba, akwai wani bawan Allah da a cikin wakan shi da yawa wani waƙa ko ya ziga shi, ya ce ya sa ya kulle ƙofa ya yi kaza, ba zan faɗa ba, ya kukulle ya kukulle dautan azumi, ya ce kwankwaɗi giyanka, sai da ya sha giya ya ce Allah ce shi ba ruwan shi, shi ba shi ba shi. Allah ya hana shan giya, a balantana a cikin watan azumi, wata mai alfarma, ka zo ka sha, to kaga ya zama shaidanin shi kenan. To ya dama minal jinnati wan nas, akwai shaidanin mutane, akwai na aljanu. Wa haka za kana amaluhu fi hadhihi alwaqi'a, abin da shaidan ya musu kenan a wannan abin da ya faru. Falamma tara'atil fi'atan, yayin da ɓangarorin guda biyu masu yaki suka kalli juna, na kasa ala aqibai, kawai sai sun kuyi da kai ya koma ya kuya. Sai ya ce me? Faqala inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Wannan ai faɗa da Allah kuke yi, domin shi ya ga mala'iku, mala'iku suna saukowa suna taya musulmai yaƙi. Saboda haka zai faɗa da mala'iku, ya san su waye mala'iku. Sai ya ce ai ni yanzu ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ku ba kwa gani, inni akhafullaha, to ni fa yanzu ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin iqaba ne, hukuba ne da azaba. So wannan shine a kullum in za ka yi wani abu wanda ya saba wa Allah, ka tuna da wannan aya cewa shedan ne fa yake zo yake saka kai, ka bar wannan abu. Insha Allah ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In sabo ne zaka yi wanda yake tsakaninka da Ubangiji ne, kakka yi. Idan cutan wani zaka yi, kar ka cuce shi, Allah zai baka arzikinka da ka zo da aka halicce ka, an zo da arzikinka, ba wani wanda zai ci arzikin wani. Saboda haka ina ga za mu dasa aya a nan, insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu wani lokaci, domin ina jin sati mai zuwa ba na nan gaskiya, akwai wani ɗan tara tara muke da shi, to zai ƙara aure, to ya ce ni ne zan je in karɓa mishi auren. To kuma watakila ka gani ma dai ina son ƙari, na je na ganta, na je karɓa, sai in karɓa kaina. So saboda haka zan je in karɓa mishi, in na ga irin harbi tutsai ɗin nan ne in karɓa mishi. Amma in mai kyau ce sosai, ga addini, ga tsafta, ga lafiya, ga kuɗi, ga kyau, ga nasaba, ga hasaba, ai shikenan idan ce su Malam Nasir ko ku nema min gida a nan in ɗauko da ita. So saboda haka insha Allah mako mai zuwa ba za mu samu daman karatu ba. Allah ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdika. Akwai abinci. Ai addu'a mana.
Akwai mahaifiyar Malam Abraham Ladan da Allah ya rasuwa yau. A sa shi addu'a, Allah ya mai rahama, mu kuma Allah ya kyautata mu da. Amin.
Lafiya, Allah ƙara ɗaukaka cikin rayuwa gaba ɗaya. Wannan jami'a tamu, Allah ƙara mata albarka. Malamanmu na sunna, Allah ƙara taimakon su, Allah ƙara musu kariya. Wannan makaranta tamu, Allah ƙara kare daga dukkan tarin masu makirci. Allah ka ɗauka ɗauka ka ya rabbal alamin. Masu taimaka wannan masallaci da dukiyarsu da iliminsu da duk abin da suka mallaka, Allah ya sani, Allah ya taimake su ma. Allah ka biya bukatunsu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Mahaifin Malam Abdulrahman da suna fata Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, abin da ya bari Allah musu albarka. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمنا بعدهم. اللهم اجعل جنة الفردوس مأوانا. اللهم اجعلنا من عبادك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم ارفع رايتك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارفع رايتك في فلسطين. اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياعهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ارفع رايتك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعلها رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظ دولة نيجيريا يا رب العالمين. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية. اللهم احفظها من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.